'Yan sanda sun yi nasarar bankaɗowa tare da kama wasu mutane huɗu da ake zargi 'yan ta'adda ne da kuma kwato makamai a Kano. Gwamna Abba ya da gyaran waɗansu manyan titunan ƙwarai birni guda 17. Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta fara sauraron ra'ayin jama'a kan shirin soya dokokin haraji. A ƙasashen ke hare-haren Rasha sun yi ajalin mutane yayin da ake ci gaba da ɗauke ba daɗi a Ukraine. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya da kuma sake kasancewa a labaran barka da asuba na wannan rana ta Lahadi 9 ga watan Ramadan shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta nasarar kama mutane guda huɗu da ake zargi 'yan fashin daji ne a yankin Hotoro. Kakakin rundunar 'yan sandan a jihar ta Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ya bayyana hakan, wanda ya tabbatar da cewar an kama waɗanda ake zargin ne a gidan mai na Cula biyu bayan samun sahihan bayanai cewar sun zo Kano ne da niyyar sayan bindiga kira AK-47. Kiyawa ya bayyana cewa farmakin da jami'an 'yan sanda suka kaddamar ranar 6 ga watan Maris ya kuma yi nasarar kwato bindigogi da alburusai har ma da kuɗi sama da naira miliyan 1. Ya ƙara da cewar dai waɗanda ake zargin sun haɗar da wani mai suna wato Shukurana Salihu mai shekara 25 da Rabiu Dahir dan shekara 35, sai Yawo Idris dan shekara 30, dukkan su daga jihar Katsina. Haka kuma akwai wani mai suna Muktar Sani mai shekara 30, mazaunin 'Yan Dodo da ke Hotoro a Kano. A nan kuwa, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya kaddamar da aikin gyaran waɗansu titunan ƙwayar birni guda 17. Da yake kaddamar da aikin gyaran a titin Club Road da yammacin jiya Asabar, gwamna Abba ya shaida cewar dan kwangilar ya tabbatar da ganin ya aiki mai nagarta, domin zai riga kai ziyarar bazata akai-akai don tabbatar da cewar an bi dukkanin ƙa'idojin inganci da aka amince da su. Da yake bayyana jajircewarsa kan aikin, gwamna Abba ya ba da tabbacin cewar da gwamnatinsa ta riga ta samu kuɗaɗe da ake buƙata domin gudanar da ayyukan, kuma za a biya kamar yadda yarjejeniyar kwangilar ta tanada. Wakilinmu na fadar gwamnatin Kano, Abdulrahman Balaraba Isa, ya rawaito cewa gwamna Abban ya nuna damuwarsa kan yadda yawanci titunan birni suka lalace cikin shekaru 8 da gwamnatin da ta gabata ta tana mulki. Asusun ba da lamuni na ilimi na Najeriya, NELFUND, ya gargaɗi ɗalibai da su taka tsantsan da neman lamuni ta hanyar yanar gizo, musamman a shafukan bogi da ake buɗewa wanda yake kasancewa na 'yan damfara. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na asusun, Oseyemi Olutunyi, ya fitar. Ya bayyana cewa yayin da ake ci gaba da jajircewa domin ganin ɗalibai da suka cancanta sun samu lamunin, ya kamata ɗaliban su yi taka tsantsan da shafukan yanar gizo na jabu da ake yadawa a matsayin shafin yanar gizo na asusun. Asusun lamunin na ilimi na Najeriya da ya sake nanata cewa shafin yanar gizo da ake amfani da shi kadai ne madogara wajen tabbatar da ganin an yi rijista domin cin gajiyar tsarin. To a wani labarin ko, hukumar kula da wato gidajen gyaran hali ta ƙasa ta bayyana cewar ta kashe sama da naira biliyan 3 da miliyan 300 wajen ciyar da mutane da suke ajiye a gidajen gyaran hali daban-daban kuma suke jiran shari'a cikin watanni 2 da suka gabata. Hukumar ta bayyana a shafin ta na yanar gizo cewar a farkon watan Janairun shekarar 2025 adadin fursunoni da suke jiran shari'a ya kai 48,932, kuma zuwa ƙarshen watan Fabrairu da ya gabata adadin ya haura 53,254. Wannan karuwar adadin fursunoni dai tare da alawus alawus na ciyar da kowanne, musamman waɗanda suke gidan gyaran halin, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara yawan kuɗin daga naira 750 zuwa naira 1,225 a kowace rana, wanda hakan ya matuƙar tasiri ga kasafin kuɗin hukumar da ke Kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa, bisa kiyasin mutane 50,000 da ake da su suna jiran shari'a a gidajen gyaran hali daban-daban, ake kuma ciyar da su na tsawon kwanaki 60 saboda ƙarin kuɗin. Jimillar kuɗaɗen da ake hasashen an kashe wajen ciyar da su abinci ya haura naira biliyan 3 da miliyan 300. Majalisar Dokoki ta ƙasa kuwa ta bayyana cewa ta samu bayanai sama da guda 200 da waɗansu wasiƙu a yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan batun sake fasalin haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da ƙudurin buƙatar. Taron jin ra'ayin jama'a dai na Majalisar Dokokin ƙasar nan, wanda ya samu halartar ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki, ya zama wani muhimmin lokaci na yunkurin da ƙasar nan ke domin sake fasalin tsarin harajin nata. An dai gudanar ana gudanar da wannan taro ne domin tattaunawa akan sauye-sauyen haraji da ake shirin yi da sauraron ra'ayin jama'a domin gudanar domin gudunmuwar mutane da kungiyoyi daban-daban. Wannan dai sun haɗar da hukumomin gwamnati da bangarori masu zaman kansu da ƙungiyoyin farar hula da ƙwararru akan haraji, inda suke ba da ra'ayoyi daban-daban kan yadda za a sake fasalin harajin a ƙasar nan. A ɓangaren siyasa kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce har yanzu shi ɗan jam'iyyar PDP ne na hakika kuma na gaskiya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar dai na jam'iyyar PDP, wanda ya mayar da martani ga rahoton da ake yadawa cewa yana shirin barin jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyya ta daban, ya ce babu ƙanshin gaskiya akan hakan, kawai labarai ne na shaci faɗi. Atiku Abubakar ɗin da ya dukufa cikin tattaunawa game da haɗakar 'yan adawa gabanin kakar zaɓe ta 2027, kiran da ya fara jim kaɗan bayan kammala zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Sai dai yayin da yake mai da martani dai akan rahotannin ficewar daga jam'iyyar PDP, ofishin yaɗa labarai na Atiku Abubakar ya bayyana cewa Atikun ya ci gaba da kasancewa babban jigo a jam'iyyar PDP kuma babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Majalisar Dattijai ta yi watsi da ikirarin da ake ta yadawa cewar an dakatar da sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, a bisa zargin da ta yi wa shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, na neman yin lalata da ita. A maimakon hakan dai, babban zauren majalisar ya fayyace cewar an dakatar da Natasha musamman ma saboda rashin biyayya da ta yi ga dokokin majalisar dattawa da kuma rashin da'a da ta yayin gudanar da ayyukanta. Jagoran majalisar dattijai dai, Sanata Opeyemi Bamidele, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa musamman mai shafuka guda uku da ya fita a ƙarshen mako, a daidai lokacin da ya bayyana abubuwan da ake yadawa a matsayin labaran ƙarya daga waɗansu ɓangarori na yada labarai. Majalisar dattawan da ya ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan na tsawon watanni 6 a bisa zarginta da rashin da'a da kuma ƙin bin tsarin zaman majalisar. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya musanta gwamnatinsa daga zargin badakalar kuɗi na naira biliyan 700 da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Udom Emmanuel. Gwamnan na jam'iyyar PDP da ya yi Allah wadai da abin da ya bayyana a matsayin tozarta gwamnoni da suka shuɗe a jihar da ke yankin kudu maso kudu mai arzikin man fetur tun bayan komawar mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999. Gwamnan ya bayyana cewar dai sanyawa shugabanni bincike na zargin badakala bayan sun yi wa jama'ar su hidima zai hana waɗanda suke riƙe da mukamai su ba da gudunmuwarsu yadda ya kamata a lokacin da suke kan mulki. Idan har ba a manta ba, jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun tsare Udom Emmanuel a bisa zargin almundahana ta kuɗi da ta kai naira biliyan 700 a ranar Talata da ta gabata. Ana shan labaran barka da asubar ne daga da mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, yayin da agogon ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a can garin Saye da kuma Gyauro da ke karamar hukumar Bichi ta Kano a tarayyar Najeriya.
Wata Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza kana yawmu sawma ahadukum, idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance, ya ce fala yarfas wala yaskhab, ba a sarrafa duk abin da yake da alaka na batsa ko kuma saduwa da iyali, kan na hatta daga murya shine as-sakhab, mutum ya dinga daga murya ba gaira ba dalili, shari'a ba ta santa a wannan wata na watan Ramadana. To shine yin Ramadana.
Azumi ake yi, daren Ramadana sallah ake yi. Kan nan ba ana nufin a raya daren gabaki ɗaya ba sai an zo goman ƙarshe. Manzon Allah yana raya goman ƙarshe ne gabaki ɗayanta.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano da jagoran jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya,
Amaya shi ne dayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari, tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu, masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata, daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 B888 9981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Nagari na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya. Kayan Amaya mai ƙarko.
To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store kan wayoyin salula. Yanzu labaran barka da asubar zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda jami'ai suka tabbatar da cewa akalla mutane 25 ne suka mutu a Ukraine a sabbin hare-hare da Rasha take kaiwa, yayin da rikicin ke nuna wato babu sassauci, ba samu sassauci ba. Wannan na zuwa ne yayin da aka afkawa gidaje da sauran ababen more rayuwa da kadarori a waɗansu yankuna, ciki har da birnin Kyiv da kuma Odessa. Hare-haren dai na Rasha sun wato tsananta a cikin 'yan kwanakin nan, yayin da Amurka ta dakatar da taimakon soja da kuma musayar bayanan sirri ga Kiev. Mataimaki wato matakin dai ya biyo bayan rashin jituwa da aka samu a tsakani a makon jiya tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma Vladimir Zelensky na Ukraine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin jihar Lagos ta zargi masu yin zagon ƙasa da kawo cikas har ba a iya ganin buhunan shinkafa da ake sarrafawa a can jihar ta Lagos daga kamfanin shinkafar jihar a kasuwanni, inda gwamnatin ta bayyana cewa waɗansu mutane za su sayi shinkafar su sake mayar da ita zuwa wani mazubi na daban a matsayin shinkafar ƙasashen waje tare da siyarwa a wajen jihar ta Lagos. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Lagos, Gbenga Omotosho, ya bayyana hakan da kuma rashin cewar akwai rashin isassun kayan abinci da ake da su a ƙasar da suke da alaka da rashin ƙarancin injina domin yin noma da yawa da nufin tabbatar da ganin an wadata cikin gida. Idan za a yi tunawa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a watan Janairun shekarar 2023 ya kaddamar da kamfanin shinkafar na Lagos da ke yankin Yamota domin sarrafa tan akalla miliyan 1 a kowace rana.
Za ku saurari labarin wasanni.
To jiya ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta buƙaci Muhammad Salah da ya bugun da kai sai mai tsaron raga har sau biyu domin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton da ci 3-1 a wasan da suka fafata na gasar Premier a daren da ya gabata. Liverpool ta ci gaba da jan ragamar teburin da maki 16 duk da rashin nasara a minti na 45 na farko. Wannan dai na zuwa ne yayin da Nottingham Forest ta ɗauki ita ma babbar mataki da kuma babbar turba na zuwa gasar zakarun Turai bayan da ta doke Manchester City da ci 1-0. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa 'yan sanda sun yi nasarar kama waɗansu mutane huɗu da ake zargi 'yan ta'adda ne tare da kwato makamai a Kano. Gwamna Abba ya kaddamar da gyaran waɗansu manyan titunan ƙwaryar birni guda 17. Majalisar dokoki ta ƙasa ta fara sauraron ra'ayin jama'a kan shirin soya dokokin haraji a Najeriya. A ƙetare, hare-haren Rasha sun yi ajalin.
Mutane akalla 25 yayin da ake ci gaba da ɗauki ba daɗi a Ukraine.